Wani Sale! Ma Sale! Haba, haba ma Sale.
Hello?
Duk kullum kai saka wahala ni wallahi. Duk garin nan duk inda ka san kana zama na ji na kaɗe ban ganka ba. Haba ma Sale.
Lafiya?
Ya kake tambaya ta lafiya? Ka san fa yau za ka kai mai gida ɗakin amarya. Ko ka manta ne?
A na sani ma.
To kuma kwangilar ka ƙarya ta yi? Ai kwangilar ka bata ƙare ba. Ai in ka gama kwangilar ka sai an kai ango ɗakin amarya shikenan ka gama kwangilar ka.
To, haka ne.
Yanzu ina zuwa na ce masa mai gida yau fa za a kawo amarya. Sai ce Na ce to ya za a yi? Sai ce in ga wannan kaiwa man Sale ya saka a zo a kan ɗakin amarya.
Allah!
A gashi ka gana gani.
Na wani wannan duka?
To kai ba ka gani ba na fito?
Wallahi na gani.
Ba ka gani ba?
A'a, hadallahi. Ɗan alaji.
Ba.
Ɗan alaji.
Kai da bari.
Ka amma wannan mutum da alheri yake.
Ayya, ayya.
Kaga irin alherin da ya dumbuzo min shine kuma yanzu aka ƙara biyo ni da wannan?
Ai alkhairi ma ka je kai ta addu'a Allah ya sa ta sauka lafiya. Sai ta haihu.
Allah!
Ai in ta haihu ina ga wata kila albishir ɗin mu da ni da kai sai mun keta hazo sai mun tafi mun sauke farali aikin haji.
Allah! Jallo!
Na san Alhaji da son haihuwa shi ba kullum maganarsa zuriya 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 zan yi haihu.
Ka amma ni ko zan son ga haihuwa kuturu. Ko ya suke haihuwa?
Ka ji kashashinci. Ai duk kuturu da kace gani ya zo a kuturta ba da shi ake haihuwarsa ba yawanci. Yawanci sai sun zo duniya tukunna in suka wannan kukan suka shaƙi iskan duniya suke sauran larurar.
Oh?
A to kai ka ci kuturu a haka ake haifansa?
Kai, amma dai a duniyar nan ba za a rasa wanda aka haifa ɗin da kuturta ba a dunkulen hannu.
Ya to haka ne tunda ka ce duniya tana da faɗi yayi.
Yawwa.
Amma fa ka ɗan da aiki.
Amma ka san wani abu ne, Jallo?
Ka faɗan da aiki.
Ai abin da Allah ka tambaye mun ma ko?
Na me?
Za a rasa ne?
Shi na ta ka ɗan da aiki ai. Yanzu ka dole sai mai gida samu natsuwa.
Eh.
Zan je in same shi in ce mai gida in ya ce na ce wai yaya ake haifan kuturu ne kuma ungozaman kuturu ya ake ta karɓe shi.
Yau. Yawwa. Gwazo mun kudu. Ƙwarai ba kuwa. Ƙwarai. Ya take karɓar kuturu?
La ilaha illallah. Har na hango fuskar ungozaman nan.
Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zai kyau ba.
Ka to Allah sai da kama gida ya fi kuturu.
Amin, amin.
Allah sa kare ya fi kuturu.
Amin, amin.
Kaga da shi gashi kuturu ne.
Wato,
Amma wajen alheri hannunsa haka yake.
ai shi ne wallahi Jallo ni abin da yake bani mamaki.
Ah.
Bawan Allah na shi kuma yawa Ubangiji. Wato gashi hannu a matse, amma kuma zuciyar haka.
To insha Allah ai ba a masa dole. Shi Allah ba ruwansa shi za ka ce dan adam bai cika goma ba.
A sake.
Dan adam tara yake bai cika goma ba.
Sai ya ga ƙarshen rayuwar gaskiya ne.
Ta. Ka gani gashi dai kuturu ne.
Eh, ba a gama halitta.
Amma in ya zo kyauta ko mai hannun ma bai kai shi kyauta ba.
A mu za mu gaya maka.
Ha to kuma ka gani?
A mu za mu gaya maka, mu da muke waje ma kai kana ciki.
Ka gani? Ma Sale, a ja sa kayan nan.
To,
Eh mu je gidan da kafa da kafa kan mu je kai wanka ka sa kaya mu fita mu je mu raka ango.
ala. To wai da ruwa zan sha ma ai.
Ruwan me kuma ga ruwa can a gida zaka je ka sha ga kaji can.
Jallo.
Sauki hannunka.
Ta fitowa.
Yanzu za ta fito. Ai ta kamu Alaji. Ai ta kamu. Gyara abunka. Yanzu za ka ganta.
Daga sha ƙarfe nawa.
Gyara Alaji.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam. A'a, hai Jummala. Jummala matar manya. Jummala.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Ina wuni Alhaji?
Lafiya lau. Eh lafiya lau. Wallahi. To Jummala kin san haɗin Allah.
Haka ne.
Wallahi din dai ran da muka ganki. Mun yi magana kuma kin karɓi soyayyar Alaji.
Eh, gaskiya ne wannan.
To shine muka sake zuwa Alaji ce zo ya tabbatar yaya karɓuwarsa a zuciyarki.
Eh. Ni ai ba matsala, yi na yi na'am da shi 100% ba komai na amince. Ko Alhaji?
Alhamdulillah.
An kuma
A'a Alaji yana nufin cewa kar ki samu damuwa in kika ga iyayenki in magabata suka shiga lamarin to Alaji a shirye yake an jima ma ɗaura aure.
To. Eh. To shi haba dai.
To kin ji ko?
To.
Kin ji alhamdulillah.
Shi kenan.
Yace kuma in an gara ma kar a kai ko taburma duk abun da ake akwai a gida.
Allah. Komai akwai. To shi kenan.
Eh tun da mai kuɗi kenan.
Gaskiya ne.
Wallahi kin san Bafulatani ne kar ki gama da fannin kika kullum ana makalawa.
Haka ne. Eh.
Ya saba kiwon shanu.
Gaskiya.
To kuma yanzu kin ga rayuwa ta koma shine China, shine India, shine Hong Kong, shine Iware, shine Mayar Neo, Burkina Faso, Popole Koko, to shi sake gan shi kullum da malafa.
Eh. Eh. Allah sarki.
Wallahi.
Ai duk gida ne abun.
Eh. To shikenan dai ko yayi ba matsala dai.
Ba wata matsala wallahi, na amince 100%.
To Alhaji alhamdulillah. Eh alhamdulillah. Eh. To kin ji.
Ya ce ki gaya wa magabatan shi ko ba ka samu damuwa.
To shi kenan, to Alhaji.
Eh, to shikenan.
To na gode.
Jummala, Jummala matar manya.
To sai an jima ku.
Jummala matar manya. To ki gaishe su. Eh, ki gaishe su. Eh. Katta ga takunka
Ba ta dai gane ba ko?
Katta ga takunka, muje muje.
Dan hanka ɗan hanka.
Muje arabi. Ah, muje. Ah, muje muje. Ai na kare ne saboda wai katta ga gaggawanka ai.
Jummai. Jummai. Jummai! Lafiyar kin yi tagumi? Mutuwa aka yi? Ko me ya faru?
Wallahi ɗan kishingiɗen nan da na yi ne shine wani bacci ya ɗan ɗauke ni, kuma a cikin baccin ma har na yi mafarki.
Ikon Allah. Yanzu nan ɗan gyangyaɗin da ke hakin yi mafarki a cikinsa? To me ya faru?
Wallahi mafarki ne wai wani mutum ya kai ni gurin wani Alhaji mai kuɗi, kuma alhajin ya ce na so na, har ya fara zuwa ma guri na zance.
Arziki ya zo har gida yarinya, wannan mafarki naki yayi kyau.
Amma fa inda talla na fa ya je yi.
Ko me da an yi tallan naki, ko ni aka yi tallana ai zan tafi. In je in samu alhajin. Ƴaƴa nawa aka yi tallan sa a garin nan wanda suka fi ki kyau, suka fi ki asali, suka fi ki diri. Kuma aka yi tallan su suka je ko zanna lafiya a gidan mazan su, ballanta na ke kin ma samu an yi tallan naki, arziki ne. Bari in je in yi alwala in yi sallah, Allah Ubangiji ya tabbatar da mafarkin nan. Ya Ubangiji Allah ka tabbatar da mafarkin nan mu huta.
Abokina, bikin fa Saratu ya matso, don tunanina ma gobe-goben nan za a ɗaura aure.
Kai Shehu, ni ban gaya ma gaskiya, ni fa ban yarda da wannan bikin ba. Kawai ina ji ne, amma jikina ya bani akwai wani abu.
Saboda?
Saboda ni jikina ya bani akwai wani abu. Ni dai kawai yanzu taimako ɗaya nake so kai min.
Wanne taimako ne?
Taimakon da nake so, ina so ka bi ni mu bi mutumin nan mu je mu bincike.
Eh.
Amma mu gano shi, mu gano asalin ko waye shi. Amma gaskiya jikina na bani da wani abu.
To kai banda abinka meye naka na sai ka san waye shi?
Kaga abokina, ni fa taimakon da nake so kai min kenan kawai. Abin da nake so kai min kenan kawai, taimakon da nake so kai min kenan.
Ba damuwa. In dai wannan ne zan ma.
Amarya, ai ba sai kin kunshe kanki a ɗaki ba. Ai nan zaki ɗan fito ki zauna ki sha iska. To ki zo ki zauna a nan. Mu al'ada mu tana ba haka ake ba.
Allah kama Alƙur'an Allah
Fito fito zo ki zauna.
To ina zuwa.
ina A'a,
Karka damu.
Mai da hannun mana. Me
a matsa nake.
A'a, yi haƙuri, kar ka.
na sani ai. Ni na san wata kake mai da hannunka ciki.
Ka zo kana
Zauna a nan. Kuma wani da ke bayan gadon ma muka shirya komai a cikin alaji.
Gaskiya.
Gaskiya ba. Amar so.
Ka gani?
A'a. Amar su ta ango.
Ba ki ne. Ko da ta kashe ɗan masu gida ba.
A'a Alaji. Amarya, amarya ba ki laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida.
Amarya an fito?
To ni ban saba ganin irin wannan abun ba, sai na ji bambara kwai siyan baki da rana gatse gatse haka.
Ah, mu ai al'adar mu kenan. Domin wannan kowa da yanayin sa ai.
Kuma ni kin san zaman da na yi a Cana.
Karki damu. Yawwa.
To a nan na gano abubuwa. Eh, a nan na gano, kin san shi yawon duniya aka ce ilimi ne.
Ku dan tsaya dai ku gani.
Su a Cana da asuba suke kawo mace. Amarya. Asuba fa za a kama ita.
Gaskiya ne.
Ah?
Ku tsaya dai ku ga ikon Allah.
Saboda wannan kaya da yake gani.
Ka fa bakin ki. Ka ba amarya.
In ci?
Ka ba a.
A'a, ka ci.
Ai sai bakin kenan.
Ai sayan bakin kenan.
Yawwa.
Ai sayan bakin kenan.
To, a kama daga? A kama.
Ga Alƙur'an na daɗe ina kana kwanata.
To in bashi na mana.
Na nan.
A'a, ba sai kun yi haka ba, gashi.
To samun samun samun.
Ya haƙuri.
Gashi ganawa.
Wannan masa.
A'a, kale shi.
Ganawa.
Kale shi, kale shi ka fara wanki.
Amma da zaƙi kankanan.
Yaya ai ba kashi ne wannan yana afuwa.
Na masa.
Ni ya kamata in bashi a baki ba.
Kale shi.
Ki ake dai, ya amarya.
Kale shi kika sha kanki.
Kafi ne ba na yin koko.
Su manya ba abin
Alƙur'an tana ta kankanan. Na rantse da Allah. A'a.
Inna, dan Allah dan Annabi ki bani in je gidan Saratu. Kin ga tunda aka yi bikin, tun washe garin bikin, wallahi ban ƙara komawa ba.
Ke kuwa Allah ya wadare da zuciyarki. Ba ki da magana sai ta Saratu. Wallahi ina bakin ciki da Saratu ta aure alhajin nan, wallahi na so a ce ke ce a cikin gidan nan domin ko ba komai za mu huta. Amma ke sai Saratu Saratu kullum ki ce za ki je wani gidan Saratu gidan Saratu.
Inna, yanzu in ta ga ban je ba sai ta zata kamar bakin ciki nake mata saboda ta aure mai kuɗi ni ban aura ba. Dan Allah dan Annabi ki bani in je.
Ki je, amma minti 5 na baki kuma wallahi ban yafe ba, ko ruwan gidan ki sha ban yafe ba, ballanta na ki zauna ki ci abinci. Maza maza ki da yanzu yanzu nan.
Insha Allah ba abin da zan yi. Allah ya kuma zan dawo.
Kina son ki je gidan wani ki kalla ki sha'awa, ke ba za ki nemo mijin ba, ke ma a je gidanki a kalla a gani, sai kullum ki ce Saratu Saratu, za ki je gidan Alhaji, ashe Alhaji da daɗi, tsoho da daɗi, biki kashi aure a gidanki kin zauna da shi ba. Kin ce ke sai yaro kyalkyal banza.
A to kuma wannan ba baccin gajiya ba ne, ba ka kasa ta bacci ba?
Bacci take na tsado. Na faɗa ban ɗaki.
A to wannan ai ba bacci ba ne.
Nake son zuwa alwala.
Wannan baccin da take za ta iya tashi a koda yaushe, ai ka kasa ta baccin. Ai baccin gajiya ne wannan.
Kai na jallo. Komai a hankali ake mai shi.
A to ai a hankalin.
Tukuna dai.
A'a.
Ina
Ka sauke yanzu za ta iya tashi wallahi.
taro tukuna. Ai ba a saurin
Ai ayaban jiya da ka ci da ɗan kankanin da ka shaka ya wadace ka mana. Ai su ma sun isa. Sauke mana ka daina ɗagawa.
ina sani.
Sale na a amarsu.
A'a, baƙo muka yi a gidan namu.
Amarsu ta ango.
A'a, Jallo ne a gidan namu ai.
Ni ne nan da kaina amarsu ta ango mai daɗin tuwo da miya. Ya na ga kin murtuke. Wani abu ne faru?
Mutum wai yayi ta kwana da kaya a jikin shi tun jiya wai har yanzu ma. Ni wallahi sai in faɗa amma.
Wai kaga yarinyar nan.
Ayya, ayya.
Tun jiya tana da mutuna.
Ayya, ayya.
Sai in cire riga na ce mata to mu can cana. Dare sanyi, rana sanyi, ko da yaushe sanyi.
Yi ba sanyi. Sanyi. Kin ga in dai wannan ne ki saki ranki.
A?
Kin san kunya ce da shi. Idan nan da sati ɗaya ke da kanki ma za ta ga fito da gajeren wando da irin rigar nan singileti. Ke da kanki zaki ce habawa mai gida ji sai ka saka kaya mana saboda kaga muna baki a gidan nan, sai ki ja ce miki a abin nan sha iska.
A?
Kyale shi tukunna yanzu. A yanzu angwantakan yake ji. Eh, ki rabu da shi.
Ni ban taɓa ji ba wallahi.
Yanzu dai ni abin da ya kawo ni Alhaji. Me da me za a je a siyo na kayan abinci? Tunda kaga amarya tunda dai an kwana yau an hantse ana buƙatar a siyo kayan abinci a zuba a cikin ma'aji. To na gane, na gane. Amarya yanzu dai ki saki ranki. Me da me kike buƙata a siyo na kayan abinci?
Ko ma me ne?
A'a ai ba za a yi haka ba. Da Allah ki saki rai. A ba dai ka wata nan ka wata nan. Ai gida ne. Ai ki saki rai. Ni ba na son ga ta murtuke ne wallahi. Ka gani ka gani ba ka gani ba ga wata nan ga wata nan. Allah akbar. Yawwa. Ko mu je daga cikin bayani. Zafi kake shi Alaji. Zafi ake amma ka daina kaɗe kaɗe rigar nan. Ni ma na babbar rigar na dame ni amma ki yi haƙuri. Wallahi zai ajiye kunya ne. Yanzu me da me kike so a so?
Za a siyo kamar ƙoyi, kaza.
Yawwa. Kwai crate nawa?
Ka so kamar kires 10 muka wa umman mu uku.
10. Kaji guda nawa?
To za a so kaji, a kawo nama a soya.
Guda nawa kajin?
Nama.
Kaji nawa?
Kaji ma ka da yawa kawai in ta soyawa. Kuma za ka so min dankalin turawa.
An gama.
Shi ma za ka kawo min.
Dankalin turawa, kaji, kwai crate 10.
Ƙoyi.
To an wuce gudan.
Eh. Da mai ma da yawa.
Man gyaɗa ko manja?
Man gyaɗa dai.
To man gyaɗa.
Yawwa.
Ta so galan ɗaya.
Eh. Amma zai cire kayan nan dai ko?
Ba komai. Ki daga ki bashi sati ɗaya.
Ba shi sati ɗaya.
Faɗa umman mu wallahi.
A kake damu. Kake damu. A wannan kuma ke za ki cire su da kanki ma? Kake damu.
To ya je ya sallah.
Eh, yanzu zai yanzu ma kuwa je ki ciki ba komai. Eh, yanzu za ka kawo abincin. Allahu akbar. Alhaji.